In na ce malamai, ba na nufin wani jahili. In na ce malami, ba na nufin mutumin da a unguwarsu ma ba a sallama masa a malinta ba. In na ce malami, ba wai na wannan karnin nake magana da shi ba, ko dan wani ƙauye ko wani ba ƙauye ba ƙauye. A'a, malamai nan ina magana fa tun daga kan irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. Sun karanta Ƙur'ani daga bango har bango, sun masa karatu na nazarin da duk duniya a yanzu babu wanda zai iya yin karatun da irin su Imamu Malik suka yi. Dan za a ce haddasana Malikun, kai ko da kai da ubanka da uban ubanka har duniya ta kare ba za a ce haddasana ubanka ba. To wayannan malaman sun yi ittifaki, sun yadda duk wanda ya zagi Annabi kashe shi ake. To ka riƙe fatawarka ya kai jahili, ka riƙe fatawarka ya kai munafiki, ka ba wa Annabi kawai kariya. In ba za ka iya ba, shiru, uskut, uskut, kai shiru da bakinka, kai shiru. Wannan ba matsalar ka bace, ba maganar ka bace. In tsoro kake yi kada mutuwa ta same ka, to kai kwanci a gadonka, ba sai ka yi fatawa ba. Da ma baka fito fagen dagar ba, da ma baka fito a mazaunin malami mai karantarwa ba. Domin malami mai karantarwa akan tsarin faɗar gaskiya zai iya ɓatawa da kowa na duniya, in dai za su shirya da Allah, za kuma su shirya da manzon Allah. Kuma zai iya jiran ta kowace taga mutuwa za ta iya lokowa ta tafi da shi, saboda tsarin da ya ɗauka na isar da tsagwaron gaskiya. Don haka Allah ya ce wa Annabi, fasda bima Umar. Malami baya lallashin fasikai, baya lallashin mujirmai, fitowa yake kawai ya gaya musu gaskiya, ko ta musu daɗi kar ko ta musu daɗi. Sai dai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wa'azin Annabi wata ran ai sanyi, wata ran ai zafi. Amma yanzu wani ya zagi Allah, sai mu zo mu ce a rarrashe shi, a bashi fida, a dan bashi ruwan sanyi. Ko mutum ya zagi Annabi, ka saurari cewa zuwa zami mu ce maka man amala salihan min dhakarin aw unsa fa huwa mu'min, haka za mu faɗa, zai shiga aljanna. Wanda ya zagi Annabi, ayoyin bala'i zai ji, rugugin masifa zai ji a kwakwalwarsa. Wanda bai ba Annabi kariya ba, ayoyin munafunci za a rataya a wuyansa, saboda shirinsa da yayi munafunci ne da yake nuna cewa bai gamsu da Annabi.